Muna kira ga al'ummar jihar Kano, jagoranci na gari abu ne da zai bi ka a duniya, abu ne da zai bi ka a lahira. Kuma kar kai mamaki dan kana yi ba a yabe ka ba, kar kai mamaki dan kana yi ba a gani ba, kar kai mamaki dan kana yi al'umma ba su ce maka ƙala ba. Ka jira, domin ba zan taɓa manta ba kalmomin Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ya ce dukkanin mutumin da zai yi abu dan Allah, sakamakon ladansa yana gurin Allah.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Abin da ke tafi da ni sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin har yanzu cike muke da alhini na rashin jagora Ambasada Alhaji Ahmad Haruna Zago, bisa kyawawa managartan halayensa da ɗabi'unsa wanda ya ɗora mu a kansu. A madadin iyalai da 'yan uwa da abokan arziki, a madadin ƙungiyar Zago Aƙida ta ƙasa, a madadin ƙungiyar Zago Aƙida ta jihar Kano, a madadin ƙungiyar Zago Aƙida ta ƙananan hukumomi 44, a madadin ƙungiyar Zago Aƙida ta mazaɓu 484, muke miƙa godiya da ƙara alhinin da ƙara nuna alhininmu bisa irin soyayya da al'umma suka nuna wajen jana'iza ta Ambasada Alhaji Ahmad Haruna Zago. Haƙiƙa mun gode Allah irin nasara da dace da ya samu da kyakkyawan ƙarshe. Bayan wannan, muna miƙa godiya ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna miƙa godiya ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Muna miƙa godiya ga Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sannan muna miƙa godiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda suka zo daban-daban. Akwai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, da tsohon gwamna tsohon minista Malam Ibrahim Shekarau, da tsohon mataimakin gwamna wato Injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo, tsohon minista General Magashi, da manya-manyan 'yan kasuwa Alhaji Aminu Ɗantata, da manya-manyan sanatoci musamman Sanata Rufai Sani Hanga, Barau Jibrin Maliya, da 'yan kasuwa da abokanansa na gwagwarmayar harkar kasuwanci waɗanda ba za su lissafu ba. Haka ƙanana mata da maza da wanda ake taimaka da wanda aka koya wa siyasa. Duka muna godiya a madadin wannan ƙungiya ta Zago Aƙida wacce ya kafa, wacce wannan aƙida tana nan za mu ci gaba da ɗabbaƙa ta da yardar Allah.
Wane irin halaye da ɗabi'u ne na marigayi wanda za a ci ƙoƙari a ce 'yan baya su kwaikwaya, sannan kuma da kuke kai kuma za ku yi ƙoƙarin haskawa domin na baya su kwaikwayi tsarin yadda yake ya gudanar da rayuwarsa?
Kullum muna faɗi, duk sanda muka ce Zago Aƙida, kakan ji an yi take da jagora na gari. To ta tabbata, domin gashi duniya ta gani. Abin da ake kira da jagoranci na gari shine jajircewa, kamanta gaskiya, faɗar gaskiya komai ɗacinta, tsage gaskiya a mahallinta, tsayawa akan gaskiya ko da akan wanda ka fi so ne, wato ɗanka. Alhaji Ahmadu baya shakka ya zartar da hukunci matuƙar kaya abin da yake na rashin gaskiya, ko wane ne kai kuma duk yanda kake da shi. Sannan kullum yana kira, kar ka ce za ka yi aƙida ta siyasa baka da sana'a. To za mu ɗora da wannan hidima da ya yi, za mu ɗora da wannan gwagwarmaya da ya yi. Mu 'yan Zago Aƙida muna nan, babu gudu babu ja da baya, daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma mazaɓu. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kano, jagoranci na gari abu ne da zai bi ka a duniya, abu ne da zai bi ka a lahira. Kuma kar kai mamaki dan kana yi ba a yabe ka ba.
Kar kai mamaki dan kana yi ba a gani ba. Kar kai mamaki dan kana yi al'umma ba su ce maka ƙala ba. Ka jira, domin ba zan taɓa manta ba kalmomin Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ya ce dukkanin mutumin da zai yi abu dan Allah, sakamakon ladansa yana gurin Allah. Kar ka ce wai siyasa kake, kuskure ne. Babu wani abu da ba za ka iya yi wanda Allah zai duba ya maka rahama a cikinsa ba. Don haka siyasa ba da gaba ba, siyasa da neman ‘yanci ba za ta yiwu ba sai ka zama ɗan gwagwarmaya kuma mai aƙida. Aƙida ba za ta yiwu ba sai ka zama mai abin yi. Idan kana da abin yi, kana da aƙida. Matuƙar ba ka da abin yi a siyasa, to sunanka sori. Ba don komai ba, yunwa ba za ta riƙe aƙida ba. Abin yi in kana da shi shine kake da manufa, za kuma ka tsaya ka ga waye ya dace ka bi, waye ya dace ka nuna, waye ya dace kuma ka gaya masa cewar bai yi daidai ba. Wannan kuma aƙida muna nan a kanta, babu gudu babu ja da baya. Mu 'ya'yan ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano yanzu muka fara da yardar Allah.
A lokutan da yana da rai shine yake kasancewa kamar uban wannan ƙungiya. Ya zuwa yanzu waye zai zama uban wannan ƙungiya?
Duk sanda ka ji ƙungiyar Zago Aƙida ta yi amo, amo take yi da shawarwarin mashawarta na wannan 'ya'yan wannan ƙungiya, kuma haka za ta ci gaba, domin zama muke mai da'ira, sannan mu zartar da kalma wacce za a zo a yi. Kamar abin da kaga ana yi yanzu, shawara aka yi aka zo aka zartar, kuma haka za mu ci gaba da yi cikin yardar Allah.
Da irin manufofi nasa na siyasa da kusan wannan ƙungiya tana yin aiki wajen kare muradansa da kuma tallata aikace-aikacensa. Yanzu babu shi, ya riga ya gabata. Menene abubuwan da wannan ƙungiya za ta sa a gaba wajen ci gaba da tafikantar da ita?
To alhamdulillahi, ka yi sara akan gaba, don haka dole gabar za ka same ta ta ɓalle. Ba don komai ba, shine abin da muka zo muke jaddadawa a wannan lokacin. Aikinmu yanzu a wannan ƙungiya, haɗa kan kawunan 'ya'yan wannan ƙungiya, wayar da kan al'umma akan manufofi na wannan ƙungiya ta Zago Aƙida. Jajircewa, tsayawa akan gaskiya, faɗar gaskiya komai ɗacinta, sannan ka tabbatar cewar kai jagora ne a inda kake. Ba don komai ba sai ka tsaya da ƙafafuwanka, sannan ƙafafuwanka za su ɗauke ka. Ba don komai ba, tsayawa wannan jajircewar ita za ta taimaki ra'ayinka da buƙatarka har ka iya koyar da wani abin da zai yi. Idan babu ra'ayi, babu wannan jajircewa, to ya za ka yi? Wannan shine manufar ƙungiyar Zago Aƙida. Don haka muna nan a kanta, za mu ci gaba da kuma ɗabbaƙa ta cikin yardar Allah.
Marigayi da ya yi suna a duniya, kowa ya san shi, an san shi ne akan abubuwa guda uku zuwa huɗu: siyasa, gwagwarmaya, wato al'umma haƙƙinsu, da kuma a kasuwanci. Ita wannan ƙungiya yanzu a wane ɓangare za ta ɗora cikin waɗannan halayen nasa?
Daga farko har ƙarshe, ɗan wannan ƙungiya babu wanda baya wannan layin da ka zayyana. Duk ɗan wannan ƙungiya a inda yake ɗan Zago ne. In ka je ka bibiye tarihinsa sai ka ga ɗan gwagwarmaya ne. Ko waye ne maka wannan alfaharin. Na biyu, duk wanda ka gani ɗan ƙungiyar Zago Aƙida jajirtacce ne, domin rago baya tafiya da rago. Haka jarumi shi yake tafiya da jarumi. Duk wanda ka gan shi a wannan ƙungiyar, to ka ƙaddara jajirtaccen jarumi ne a inda yake, jajirtaccen jarumi ne a mu'amalarsa, jajirtaccen jarumi ne a harkarsa ta yau da kullum.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Kira ga al'umma su gane mecece manufar ƙungiyar Zago Aƙida da muke ta kira ga al'umma su gane wane ne Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Ɗan Zago ya amsa kiran mahalicci, amma manufofinsa suna nan, kuma za mu ci gaba da ɗabbaƙa su da kuma kira ga al'umma da a bi su domin samun jajirtattun jagorori, samun jajirtattun shugabanni, domin samun tsayayyun shugabanni kuma waɗanda muke kira da jagorori na gari.